Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai ta fara shirye-shirye, musamman ma da kan takun tsakan da ke ci gaba da ƙara tsamari tsakanin ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar ta Mali, wanda kuma daga bisani Burkina Faso da Nijar dai su ma suka shiga ciki domin dai mara wa ƙasar ta Mali baya, tun dai bayan da ƙasar ta Algeria ta baro jirgin ƙasar ta Mali mara matuƙin da ta bayyana kan cewa ya saba ka'ida, kuma kazalika ya karya dokar ƙasa da ƙasa. A kuma zalika dai za dai ƙara jin wani rahotanni can kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindigar nan wato Gwaska da kuma wasu manya-manyan kwamandojin sa tare da yaransa, wanda akalla sun kai sama da mutum 100, tare kuma da kama wasu da kuma tarwatsa sansanin su. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka takura al'ummar yankin Makalondi mai nisan kilomita 96 da yammacin cikin Tillabéri a cikin jamhuriyar Nijar, irin yadda 'yan bindiga dai suka buƙaci da al'ummar wannan yankin su fara ƙaura, matuƙar in ba haka ba to fa tabbas za su ci gaba da na kuɗar su. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, a dai mu so da ku danna wani sasken rabin da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Takun tsakan da ke ci gaba da ƙara tsamari tsakanin ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar ta Mali, wanda Nijar da Mali da Burkina Faso dai su ma suka shigo ciki domin mara 'yan uwan nasu baya ƙasar ta Mali. Halin da ke ciki dai, gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta fara zama cikin shiri, domin yanzu fa tunda har Algeria ta fara fito da munanan halayya tata, ta fa tabbas akwai wasu ƙasashe su ma da suke yunkurin ganin sun fito da irin waɗannan munanan ɗabi'u tasu, inda dai ƙasar ta Nijar dama ta jima tana zargin ƙasar ta Benin da yi mata zagon ƙasa. Shi yasa ta ce ya zama mata dole ta fara shirye-shirye domin sanin hanyoyin da ta kare al'ummata da kuma kare al'ummar yankin AES ma baki ɗaya. Halin da ke cike, takun tsaka da yana ci gaba ne da ƙara tsamari tsakanin Algeria da kuma ƙungiyar AES, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, don bayan baro jirgin saman ƙasar ta Mali mara matuki na leƙen asiri da ƙasar ta Algeria ta yi, inda ta bayyana kan cewa hakan ya saba ka'ida. Ita kuma da ƙasar ta Mali ta bayyana kan cewa Algeria ta jima dama tana neman ƙasar Mali da faɗa. Kuma kazalika dai ƙasar ta Mali tana zargin Algeria da taimakawa 'yan tada ƙayan bayan nan Abzinawa, inda da ta bayyana akan cewa Algeria abubuwan da take yi can bai kamata ba, wanda hakan ne dai ya fusata Nijar da kuma Mali din da Burkina Faso. Hakan ne dai sa suka yi wa jakadunsu kiranye domin su dawo gida har sai sun ji ba'asi da kuma inda ƙasar ta Algeria ta dosa da kuma waɗanda Algeria take marawa baya. Domin dai musamman ma 'yan ƙasa sun fara zargi akan cewa tabbas abubuwan da Algeria take kama akwai lauje cikin naɗi, duba da irin zarge-zargen ta da ake yi akan tana taimakawa 'yan tada ƙayan baya na arewacin ƙasar ta Mali. Yanzu kuma gashi nan ta baro jirgi, sai dai ƙasar ta Mali, sai dai ƙasar ta Algeria ta yi zazzafan martani ga gwamnatin Mali akan cewa ita fa ba wai takalan faɗa take so ba, domin ita ma karan kanta ƙasar ta Mali ta riga ta san cewa doka ne wani jirgi ya taso daga wata ƙasa ya shiga ƙasa ba tare da neman izini ba, balantana kuma jirgin ma marasa matuki na leƙen asiri. Hakan ya saba doka na ƙasa da ƙasa, wanda ƙasar ta Algeria ta bayyana kan cewa sai da ta ɗaga jirgin ƙafa sai da ya nisan kusan kilomita 1.5 a cikin ƙasar ta Algeria, da ya tabbatar da cewa kamar Mali din sun turo jirgin ne suna sani. Hakan ne yasa ta baro wannan jirgi marasa matukin, wanda kuma tun daga nan ne takun saka ya sake barkewa, inda Nijar din da Mali da Burkina Faso suka haɗa kawunansu a guri guda. Dama tun bayan da suka kafa ƙungiyar tasu ta AES, suka bayyana akan cewa shirye suke duk abin da zai taɓa ɗayansu to fa tabbas kaman gaba ɗayansu ya taɓa. To fa tabbas wannan alamu sun fara nunawa, domin dai ƙasar ta Algeria da Mali take rigima, amma Burkina Faso da kuma jamhuriyar da su ma sun shiga har sun fara ɗaukan matakan da suka dace. Wanda haka ne ya sa wasu suka fara kiranye-kiranye akan cewa kamata a yi gaggawar shiga tsakani domin sasanta wannan al'amura da yake nema ya dagula lissafi tsakanin Algeria da Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da ake sa ran cewa tabbas Murtaniya za ta iya shigowa tsakani domin sasanci. Amma wasu kuma suna ganin cewa kamar Morocco ba fa lalle ba ne ta iya shigowa domin sasanci, sakamakon ita ma akwai takun tsaka tsakaninta da Algeria.
Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda sojojin Najeriya suka bayyana kan cewa sun kashe ƙasar kuma ɗan bindigar nan Gwaska da kuma wasu mutane 100. Hukumomin Najeriya sun ce jami'an tsaron ƙasar sun hallaka 'yan bindiga 100, ciki har da gawurtaccen ɗan bindigar nan wadda ake kira da suna Gwaska, a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar ne suka kaddamar da harin a ranar Juma'a, wanda ya yi sanadin kisan Gwaska, wanda ya kasance mataimakin shahararren ɗan bindigan nan wato Malam, shugaban ISWAP a yankin arewa maso yamma. Bayanai sun nuna cewa Gwaska ɗan ƙarami ya jima yana ɓuya a dajin Munumu da ke jihar Katsina a arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun ce sojoji sun lalata maɓoyar 'yan bindigar da dama a sassan jihar a lokacin harin, tare da ƙwato da kuma lalata wasu manyan bindigogi masu jigida da waɗanda ake ƙera a cikin gida. Harin na zuwa ne bayan da a farkon mako 'yan bindigan suka yi garkuwa da mutane akalla sama da mutum 43 mazauna ƙauyen Maigora da ke yankin ƙaramar hukumar Ɗandume. Kwamishinan al'amuran cikin gida na jihar Katsina, wadda ya kira da suna Nasiru Ma'azu, ya bayyana matakin wata gagarumar nasara a yaƙi da 'yan bindiga da ake a jihar Katsina, inda ce cewa tabbas wannan ba ƙaramin gagarumar nasara ba ne, kuma kazalika wannan ba ƙaramin abun a jinjina ba ne irin wannan nasara da aka samu gurin kashe kasuwar goma ɗan bindiga wato Gwaska da kuma wasu yaran sa akalla sama da mutum 100. Ya ce abin farin ciki ne ga jihar Katsina, domin wannan nasara ta taimaka wajen wargaza haɗakar 'yan bindiga da ke addabar garuruwa da ƙauyukan yankunan ƙananan hukumomin Faskari da Kankara da Bakori da kuma Malumfashi da kuma Kafur, in ji kwamishinan al'amuran cikin gida na jihar Katsina da ya bayyana wato Nasiru Ma'azu, inda ya bayyana jin daɗin sa kan wannan nasara da aka samu. Haka kuma duk dai a yankin jihar Katsina, inda 'yan bindiga suka kwashi kashinsu a hannu yayin da jami'an tsaron suka samu nasarar daƙile harare guda biyu da wasu 'yan bindiga suka kai a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun kai hararen ne a ranar 11 ga watan Afrilu shekara ta 2025 a yankin Malumfashi da Agagiwa cikin da ke cikin jihar Katsina. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zaga Zola Makama ne ya bayyana haka a shafinsa na Twitter wato S. Nasarar jami'an tsaron ta zo ne a sakamakon shirin tsaro da haɗin gwiwa da hukumomin suka yi domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Majiyoyi sun bayyana cewa da misalin ƙarfe 9:30 na dare, wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari a ƙauyen Fanisau wanda ke ƙaramar hukumar Malumfashi. Majiyoyi sun ce babban jami'in 'yan sanda na Malumfashi DPO ya jagoranci wata tawagar sintiri inda suka yi arangama da 'yan bindigan. Bayan musayar wuta mai tsanani, an tilasta wa 'yan ta'addan janyewa daga ƙauyen, inda suka tsere ɗauke da raunuka. Bayan wannan arangama, da misalin ƙarfe 10 na dare, an samu wani kira na neman agajin gaggawa daga ƙauyen Agagiwa. Kiran ya nuna cewa wasu 'yan bindiga sun tare hanyar Malumfashi zuwa Funtuwa kuma sun buɗe wuta kan wani direban mota da ke wucewa. Bayan samun wannan rahoto, DPO ya aika da wata motar yaƙi mai silke zuwa wajen da lamarin ya faru. Jami'an tsaro sun fafata da 'yan bindigan kuma bayan musayar wutan sun yi galaba a kansu, lamarin da ya tilasta musu guduwa daga yankin. Rahotanni sun nuna cewa babu wanda ya rasa ransa daga ɓangaren jami'an tsaro ko kuma fararen hula. An kuma tabbatar da cewa rundunar tsaron na ci gaba da sintiri a yankunan domin tabbatar da zaman lafiya da kuma hana duk wata yunkurin sake kai hari. Al'umma a waɗannan yankunan sun nuna godiya ga hukumomin tsaro bisa wannan gagarumar nasara, tare da roƙon gwamnati da ta ƙara tura ƙarin jami'ai da kayan aiki domin ɗorewa zaman lafiya a wannan yankina.